Masu bibiyar mu, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu na FVM a mako daga nan FVM Hausa International. Shirin da ya sa bibiyar wasu daga cikin muhimman labaran da FVM ta wallafa a shafukanta a ƙarshen mako tare da karanto wasu daga cikin saƙonninku. Sunana Sahura Usman. To bari mu fara da labarin da muka wallafa wanda ke cewa Netanyahu ya sha alwashin goyawa shugaba Trump baya wajen kai hari kan tashoshin wutar lantarki ƙasar Iran da kuma buɗe mashigar Hormuz. Inda Sadiq Al-Ahmad ya ce, da kuwa wannan shine kuskure mafi girma da za ku tafka a rayuwarku. Sai kuma Yusuf Abdullahi wanda ke cewa, tab, lalle kam wannan abu sai dai mu ce a yi dai mu gani. Sai kuma wani batu da ya shafi harkar man fetur, inda muka tambayi masu bibiyar shafukan namu shin nawa ake sayar litar mai a garin su biyo bayan yadda rikici ya tsananta a yankin Gabas ta Tsakiya. Komo Yakubu yake cewa mu a garin mu lita ɗaya 2,000 ce a nan Bama. Sai kuma Kyari M Adamu wanda ke cewa farashin mai a nan garin Potiskum ya kai 1,400. Sai kuma wani Aliyu wanda ke cewa a kasuwar 'yan bumburutu ana siyarwa 1,450. Sai kuma NNPC na siyarwa akan naira 1,300 da naira 70 a nan karamar hukumar Biu ta jihar Borno. Sai kuma wani bidiyo da muka wallafa wanda ya nuna wani jariri da sojojin Isra'ila suka azabtar, inda aka nuna wani rauni na huda da kuma kashe taba a ƙorinsa, inda Malama Rashida ta fara shigowa tana cewa akan wannan yaron da bai san komai ba, insha Allahu sai Allah ya saka wa Falastinawa. Sai kuma ra'ayin Aisha Usman Umar wadda take cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, yaron nan dai bai san komai ba. Sai kuma Abubakar Haruna Suleiman wanda ke cewa babu komai, insha Allahu Ubangiji zai gana da waɗanda suka gana masa azaba. Sai kuma wani labari da muka wallafa wanda ke cewa al'ummar duniya ne suka baiwa Isra'ila damar cin zarafi da kuma kisan kare dangi da take wa Falastinawa, in ji wata ƙwararriya a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ra'ayi na farko na Usman Garko ne wanda ke cewa gaskiya ne, su ma ai sun sani, Allah ya hukunta su ko dai a nan duniya ko kuma bayan sun koma gare shi. Sai kuma Mansur Idris wanda ke cewa wallahi kin faɗi gaskiya, wannan ai a bayyane yake. Hassan Maina ya ce kowa dai zai girbi abin da ya shuka, Allah yana nan a madakata. Sai kuma hoto da muka wallafa na marigayi tsohon jagoran juyin juya hali na Iran wato Ayatullahi Ali Khamenei, wanda ke cewa shin me yasa har yanzu ba abin ne Ayatullahi Ali Khamenei ba, kuma me yasa ƙasar Iran bata sanar da sabuwar ranar da za a gudanar da jana'izarsa ba? Ra'ayin ambasada Hafiz Aminu Ɗaiba shine na farko wanda ke cewa ni fa ina zaton sharrin abokan gaba ne za su iya ruwan bamabamai a filin taron jana'izar tasa, shi yasa suka ɗage wannan binnewa. Sai kuma Usaini Ilyasu wanda ke cewa insha Allahu sai an tabbatar mana cewa Khamenei yana raye. Sai kuma Abban Zara wanda ke cewa ai bai mutu ba, yana nan yana raye, kawai dai sun yi hakan ne a cikin wani salo na yaƙi. Sai kuma wani bidiyo da muka wallafa na shugaba Trump inda yake bayanin cewa sun gama da ƙarfin Iran baki ɗaya tun daga kan sojojin ruwanta da kuma shugabanninsu, don haka Iran na roƙon cewa a zo a zauna a tattauna. Inda Sharif Umar yake cewa wannan ai ta zo mu ji ta kawai za mu ce, domin wannan labari babu ƙamshin gaskiya a cikinta. Sai wani Abdulkadir Abdulkadir wanda ke cewa zuƙi ta malle, kuna kallon sa yana zaune daga nan yake shararo ƙarya babu ko kunya. Sai kuma Abdullahi Adali wanda ke cewa tunda haka ne to me yasa kuke magana tsagaita wuta da su tunda dai kun riga kun cimma burin ku? Sai kuma wani bidiyo da muka wallafa na mai magana da yawun rundunar sojin Iran Ibrahim Zulfagari wanda ke cewa sun fatattaki sansanonin sojin Amurka a yankin Gabas Tsakiya baki ɗaya, kuma ya yi kirarin cewa sojojin Amurka suna neman mafaka bayan korarsu daga sansanonin nasu. Inda ra'ayin farko na Abdullahi Adamu Muhammad ne wanda ke cewa ai duk inda suke a lalubo su kawai, wayannan mutane ba son zaman lafiyar duniya suke ba. Sai kuma Ahmad Sa'ad wanda ke cewa duk wanda ya gansu to ya bada rahoton inda suke domin a cin musu. Sai kuma ra'ayin Barau Jafar wanda ke cewa Allah dai ya tallafa wa Iran, muna goyon bayan su 100%. To masu bibiyar mu duka-duka a nan shirinmu na FVM a mako na wannan makon ya kawo ƙarshe, sai kuma a tara a mako mai zuwa domin sauraron wasu daga cikin muhimman batutuwan da muke wallafa muku tare kuma da karanto wasu daga cikin sakonninku. Kafin zuwan lokacin, a nan ni Sahura Usman ke cewa da ku a tara mako mai zuwa, a huta lafiya.